Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mazan mu da matan mu. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yanzu ma yau ma na zo muku da wata tsaraba, wato tsarabar maganin ƙwalsa. Duk da dai mun sha bayanin ƙwalsa da magungunanta a baya kala-kala. To ciwo ne da ya zama gama gari, yana addabar jama'a sosai, gwara mai ta taimakawa jama'a da laƙanin maganinta kala-kala. Ko da wani ya yi amfani da wancan bai dace ba, ga wani kala. In ka yi amfani da wannan baka dace ba, ga wani kuma du. Saboda ciwo ne ya zama gama gari, yana damun jama'a sosai. Ƙwalsa tana da salo kala-kala. Wani ƙwalsarsa mai sa ciwon baya ce ta riƙe mashi baya, wani ƙwalsarsa mai sa ciwon ciki ce, wani ƙwalsarsa ta sa ciki ya kumbura, kai ƙwalsa har mai sa tusa akwai. Akwai ƙwalsa mai sa zafin zuciya, zafin ƙirji, ka ji zuciyarka tana ta bugawa. Akwai ƙwalsa mai riƙe mara. Ƙwalsa dai tana nan da salo kala-kala da yake damun mutane. Wata ƙwalsar ta sa ma gyatsa, kai ta yawan gyatsa ba daɗi. To tana da salo dai kala-kala ita ƙwalsa. Saboda haka ga maganinta za mu ba ku kyauta fi sabilillahi. Kuma muna shaida muku, muna sanar da ku cewa duk wanda ya amfani da wani magani da muka bayar ya dace ya samu waraka, aka ga fa'idar abun, to a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, abin da ya sawwaka shine abin sadakar dukkanin abubuwan da muke baku, fi sabilillahi muke baku. Sannan kada ku mance, idan zuwan ku na farko kenan channel ɗin namu Musa Muhammad Gyara Kayanka, ku daure ku danna mana subscribe, muna barar subscribe daga gare ku. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magani ko wani bayani na wata fa'ida daban da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. To da farko maganin ƙwalsa wanda za ku haɗa a rabu da ita gaba ɗaya cikin ikon Allah shine a nemo garin ganyen magarya, a ne garin ganyen gabaruwa, wato bagaruwa. Ita bagaruwan nan aka ɗebo ganyenta a fara wanke shi tukunna. Idan an wanke shi sai a shanya shi, idan ya bushe sai a dake shi, a tankaɗe, ya yi gari, ya yi laushi. Idan ya yi laushi da kyau sai a samu gero. In aka samu gero, shi ma geron nan a ɗauraye shi, a wanke shi, ƙurarsa ta fita, kar a surfa. Sannan sai a baza shi, idan ya bushe shi ma sannan sai a niƙe shi ya koma gari, ya yi luɓus, ya laushi. In bai yi laushi da kyau ba a tankaɗe shi. Idan aka tankaɗe shi ya yi laushi da kyau, sannan sai a za ka iya ɗebo cokali, misali ka samu cokalin cin shinkafa, babban cokali, sai ka ɗebo cokali 20 na garin gero. Idan ka ɗebo cokali 20 na garin gero, sai ka ɗebo cokali 10 na garin ganyen magarya, garin ganyen gabaruwa, sai ka haɗa su, sai ka gauraye su da kyau. Cokali 20 na garin gero, cokali 10 na garin ganyen gabaruwa. Ka haɗe su ka gauraye su su ba da kala ɗaya. In suka ba da kala ɗaya ka tabbatar da sun haɗu da kyau, sannan sai ka samu gurin zuba mai kyau, ko leda ko wata roba mai marfi, ka rufe abinka. Da safe wannan haɗin da muka haɗa na kwana 10 ne, na kwana 10 ne, shan kwana 10 ne. Da sassafe kafin ka karya, ka tabbatar shi ya fara shiga cikinka. Sannan da minti 30 sai ka ci abinci, ko minti 20 ma za ka iya cin abinci. Amma da safe kana farkawa, ka tabbatar shi ka fara sha, ka samo madararka ta ruwa, Peak Milk, sai ka ɗebi cokali 3 na wannan haɗaɗɗen garin kala biyu da ka yi, wato ganyen gabaruwa da kuma ganyen ai da kuma garin gero. Ka ɗebi cokalin cin shinkafa 3 daidai yadda ka auna su lokacin da ka zuba, to haka za ka auna cikinsa 3, sai ka zuba a cikin gwangwanin madara ta ruwa, sai ka shanye. Idan ka shanye shikenan, bayan kamar minti 30 sai ka ci abincinka, duk abin da ka samu ka karya da shi wanda ka saba karyawa da su ɗin. Sannan sai kuma gobe kafin ka karya, ka tabbatar shi ka fara karyawa. Ka yi wannan na tsawon kwana 20. Wannan na kwana 10 ne muka haɗa cokali uku uku, kaga cokali 30 ne, saboda garin gero cokali 20, wannan cokali 10, kaga cokali 30. Cokali 30 in ka raba uku uku, kaga zai baka kashi 10 kenan. To saboda haka cokali 30 ɗin nan kwana 10 za ka yi kana sha, kullum da safe da shi za ka karya cokali uku uku. Sannan in ya ƙare sai ka sake haɗa wani wanda za ka haɗa na ka samu kwana 20, ka sake haɗa wani na kwana 10 ɗin.
Ka ci gaba da sha, insha Allah a kwana 20 ɗin nan ba za ma ka cika kwana 20 ɗin ba, za ka ji ka warke, ka rabu da ulsa da izinin Allah. In dai ulsa ce, duk jarabarta za ka rabu da ita a cikin wayannan kwanakin kafin ma ka gama sha na kwana 20 ɗin, insha Allah. Kada a mance a danna mana subscribe. Ni Musa Muhammad Gyara Kayan Kar na kawo muku wannan lakani. Domin neman ƙarin bayani za a iya kira na akan wannan lambar waya tawa 080 36 47 2402. Za a iya kira ko kuma WhatsApp, a tuntuɓe mu ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban da ta shige duhu ana neman tambaya. In Allah ya sa muna da sani akai, za mu ƙara bayani akai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.